أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Lahadi 9 ga watan Al-Muharram shekara ta 1444, wadda shine ya zo daidai da 7 ga watan 8 miladiya ta 2022. Ci gaba da karatun littafin Ar-Rahiq Al-Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri. Muna magana akan Fathu Makka, kuma za mu tashi inda Malaki cewa Quraishun tabaghatat zafal jaysh al-islami. A baya mun yi magana akan al-jaysh al-islami yughadiru marr Zaharan ila Makka. Mun yi magana akan sojojin musulmai sun bar inda ake ce mishi marr Zahran, sun nausa sun tinkari garin Makka. Da haka yanzu Mali ya gama bayanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da sahabbai, aka sa Abu Sufyan a wani lungun wani duwatsu, ake wucewa da kabila kabila daban-daban. Yana ganin tawagar sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kowa da tutar kabilar su da shugabannin su. To yanzu zamu tashi inda Mali yake cewa yanzu ga nan Qurayshawa sun ga sojojin musulmai ba zata, ba su yi tsammanin yawan sojojin musulmai har zai kai zuwa ga hakan ba. Kawai ba zata sai suka ga sojojin musulmai da ɗimbin yawa a gabansu. To shine karatun da Malam zai karantar da mu. Malam ya ce walamma marra Rasulullahi bi Abi Sufyan wa mada qalahu al-Abbas. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, walamma marra Rasulullahi bi Abi Sufyan, lokacin da manzo ya wuce ta gaban Abu Sufyan, dan ba ku manta ba dukkan kabilun sun wuce daban-daban, su Muzaina da kuma Sulaim da kuma kabilan abin nan kabilar su abin Al-Abbas, daban-daban daban dai suka dinga wucewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yazo a ƙarshe da shi da Kutaiba, wasu tawagan sojoji da suke tare da shi. To shikenan, to malai shine yake ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta inda Abu Sufyan ke tsaye, qala lahu al-Abbas, qala lahu al-Abbas, Al-Abbas ya ce masa annajau ila qaumik. Abbas bin Abdul Muttalib baffa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Abu Sufyan, ka tafi wajen mutanenka, tunda Annabi ya riga ya wuce. Dama abinda manzo Allah ya tsara shine Abu Sufyan kar a bar shi ya tafi cikin Qurayshawan garin Makka sai ya gama ganin sojojin Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya da tawagarsa. Sai ya gama ganin su, sai ya gama ganin kowace kabila da tawagarta, har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya wuce a ƙarshe. To daga nan in ya tsorata ya firgita ya ga yawan, to sai a bar shi ya tafi wajen mutanensa. Wannan tafiyan da zai yi wajen mutanensa zai zama shine zai kai saƙon adadin yawan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine sai manzo Allah ya tsara wani gayawa Al-Abbas cewa sai mun wuce sai ka ce Abu Sufyan ya tafi wajen mutanensa, kuma haka aka yi. Da manzo Allah ya wuce sai Al-Abbas ya ce Abu Sufyan to yi sauri ka tafi cikin gari wajen mutanenka. Fa asra Abu Sufyan hatta da kala Makka. Abu Sufyan sai fara sauri, yana sauri har sai da ya shiga garin Makka. Wa saraka bi ala sautihi, sai ya daga murya yayi shelena mai cewa ya ma'ashara Quraishin, yana cewa ya ku taron Qurayshawa, ya ku taron Qurayshawa, hadha Muhammadun, wannan fa wadda kuke jin motsin ƙasa na tahowa ɗin nan, wannan tawagar soji da kuke jin motsin su, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Qad ja'akum fi ma la qibala lakum bihi, ya zo muku ne da tawagar sojojin da ba su da iyaka.
Da haka suna da ɗimbin yawa ƙwarai da gaske. Ya zo da tawagar sojoji masu yawa sosai. Faman da kala dara Abu Sufyan fa huwa amin. Dukkan mutumin da ya shiga gidan Abu Sufyan to ya aminta. Da haka duk wanda ya gudu ya shiga gidan Abu Sufyan to ya aminta. Daman ba ku manta ba, Al-Abbas ya ga manzo Allah cewa Abu Sufyan mutum ne mai son mulki. Shi idan za a bashi mulki, za a nuna mutane cewa shi shugaba ne, babba ne, mai daraja ne, a girmama shi, zai shiga musulunci. Shi dama abin da ya sa yake ɗarɗar da shiga musulunci ne kar ya shiga ya rasa mulkinsa na sarkin Makka. Idan har a cikin addinin musulunci za a bashi wani daraja, a bashi wani martaba da kima, mai sauƙi ne fa zai shiga addinin musulunci. Faqamat ilaihi zawjatuhu. Abu Sufyan yana shirye cewa duk wanda ya shiga gidana ya tsira. Matar shi mai suna Hind bint Utba sai tashi, fa akhadhat bi sharibihi, ta kama gashin bakinsa. Yake mutum ya dama yana da gashin baki, sai ta riƙe gashin bakinsa. Fa qalat, tace iqtul hamid adisim, tace ku kashe wannan jakar fatan man. Ai ba zai taba yiwa a samu kakide a cikin jakar fata kuma ka samu kakidan yana motsi ba ko? Idan yanzu ka samu jakar fata sai ka zuba mata ruwa, zaka samu ita kai tana dan motsawa ai. Amma idan aka zuba daskararren mai ko kakide, zaka same shi a daskara a waje ɗaya, da haka jakar za ta daskare. Da haka take cewa kashe wannan daskararren mutumin wanda ba zai iya wani hoɓɓasa ba, ba zai yi wani kuzari ba, ba zai yi wani aiki ba wanda zai taimaki mutanensa a matsayin shi na shugaba, har wai yana cewa ga sojoji nan masu yawa, ya tsorata ya firgita, duk wanda ya shiga gidansa ma wai ya tsira. Da haka ni ina ga da kamata ya ku kashe shi ma, saboda in ba haka ba zai kashe mutanen ku gwiwa, ya rausa ya nausa ya karya musu zuciya. Da haka ya riga ya zama soko, ku kashe shi. Al'akmashi saqain, gashi nan kuna ganin shi mutum ne mai siraran singalalai, mutum ne mai siraran kafafuwa. Qubbiha man tali'at qaumin, ai ya kunyata daga ganin tawagar sojin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, ya tsorata ya firgita. Idan kun bar shi kuma zai firgita muku mutane, zai tsorata muku, da ku kashe shi. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan sai ce wailakum, kaitanku, la taghurrannakum hadhihi min anfusikum. Ya ga Quraysh ya ce kada wannan matar ta ruɗe ku, wallahi ku je ku jefa kanku a cikin haɗari da halaka. Kar ku yadda wannan matar, kada ku yadda ta ruɗe ku, ta je ta jefa ku a cikin haɗari da halaka. Fa innahu qad ja'akum bima la qibala lakum bihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da tawagar sojojin da ba za ku iya tinkaran su ba, adadin su na da matuƙar yawa, ba za ku yin gaba da gaba da su ba. Faman dakala dara Abu Sufyan fa huwa amin, duk wanda ya gudu ya shigo gidana to ya riga ya tsira. Ina ga muku gaskiya ne. Qalu qatalaka Allah, suka ce to kai Allah wadaranka, tir da kai. Wama tuguni anna darak, to gidanka kuma me zai amfanar mana? Gidanka me zai iya mana? Gaba ɗaya gidanka ƙwaya nawa ne? Duk tawagan mutanen garin Makka a ce kowa gaba ɗaya ya gudu ya zo gidanka, to ai gidanka ba zai ɗauke mu ba ai. Mace irin magana ce wannan. Wa man aghlaqa alaihi babahu fa amin. Sai ya ce to tunda haka ne sun gano cewa gidan shi ba zai ɗauke su ba, bari ya canza salo. Annabi ya ce kuma duk wanda ya shiga gidansa ya kulle, alama ya tsorata ne ba zai iya ba, to shi ma ya aminta. Kaga yanzu bayani ya fito ai. Wa man dakala al-masjid fa huwa amin, duk wanda ya shiga masallaci mai alfarma to shi ma ya kuɓuta, ya tsira. Fatafarraqa an-nas ila duwarihim wa ila al-masjid. Mutane kawai kowa sai dinga rarrabuwa. Wannan kowa yana shiga gidajensa, wannan ya shiga gidansa ya kulle, wani ya shiga gidansa ya kulle, kowa ya shiga gidan shi ya ja sakata ya kulle. Wa bashu aw bashahum aw bashan lahum, sai suka samu wasu sokaye sakarkaru a cikin su Larabawan. Aka ce yau wani ma sakare ne, wani ma soko ne. Aka tara sokayen da ke cikin Qurayshawa. Wa qalu, suka ce nuqaddim haula'i, abin da za mu shine mu gabatar da wayannan mutanen sokayen sakarkarin cikin, mu gabatar da su. Fa in kana li quraishin shay'in kunna ma'ahum, idan suka yi nasara akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa to muka yi nasara, ai mutanen mu ne. Wa in usibu, idan kuma gaba ɗaya Annabi ya kashe su, Annabi ya ci nasara akan su, a tsainal ladhi su'ilna, da haka abin da ake nema na mu miƙa wuya, mu yi saranda, to sai mu dan mun tabbatar da ba za mu iya ba kenan.
Fatajamma sufaha'u Quraish wa akfa'uha. Qurayshawa suka haɗa sokayensu da wawayen cikin su. Ma Ikrima bin Abi Jahal, suka haɗa su da Ikrima ibn Abi Jahalin wa Safwan ibn Umayya da Safwan ibn Umayya wa Suhail ibn Amru da Suhail ibn Amru. Suka haɗa wayannan tawagan mutane guda uku da sokayen cikin su sakarkaru bil khandamati, a wani waje da ake ce masa Khandama, liyuqatalul muslimin, domin su yi gaba da gaba su yaƙi annabi da sahabbai. Wa kana fihim rajulun min Bani Bakr. To a cikin su akwai mutumi dan kabilar Bani Bakr, Himas bin Qais. Sunan mutumin Himas bin Qais. Dama shi wannan mutumin da aka sa a cikin sakakarin da wawayen, kana ya uddu qabla dhalika silahan, ya kasance kafin manzon Allah ya kawo wannan harin, dama ya kasance yana tanadin makamai dan yaƙan annabi. A kullum yana tanadin makamai dan ya yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qalat lahu imra'atuhu, matar shi sai ta ce masa, limadha ta'uddu ma ara, wai wannan tanadin makamai da takubba da silke da kaza, tanadin me kake yi ne, me zaka yi da su ne? Qala, sai ce li Muhammadin wa ashabahu, ina tara su ne don yaƙi Muhammad da sahabbansa. Qalat, matar sai ta ce, wallahi ma yaqumu li Muhammadin wa ashabahu shay. Yace wallahi, tace masa wallahi kaga dai ban ga tawagar Muhammad da sahabbansa ba ko, amma wannan makaman naka da wannan tanadin naka ba zai iya wa sahabban manzon Allah da shi manzon Allah komai ba, saboda yawan su da shirin su, kana aikin banza ne. Qala, sai ce inni wallahi la arju an ukhdimuka ba'dahu. Tace amma ni da kaina ina fatan inda zaka yi min, inda zaka ban dama in maka hidimar wani a cikin makaman. Sun maƙala sai ce in yaqbalu al-yawma famali illatin. Yace ni barki ji, ke kina ganin wannan makaman babu wani ba za su mun ko? Har kina cewa wani inda zan yadda ma zaki mun gudunmuwar makamai ko? To ni fa a yau in har manzo Allah da sahabbai za su tinkaro ni a yau, in a ce za su tinkaro mu garin Makka da yaƙi, famali illa, ya ce wallahi ni ban da wata matsala. Hadha silahun kamilun wa alaihi, ya ce ga nan makamai, ga nan takubba shiryayyu wasassu masu ƙarfi na hada, hadda ma kibiyoyi na harbawa, hadda mashina mashi mashi ƙanana wadda za a dinga harbawa, ga sai da su masuna da takubba, ba su ba ne kayan yaƙin ba. Wazu irarain, tace da ya ce da kuma takubba mai kaifi biyu, sari'u sallah, mai saurin tsaga mutum gida biyu. Ni mai matsala ta su zo mana, da aka ba ni da matsala, ga takubba, ga masuna, ga ma takubba masu baki biyu, ta nan ayi sara, ta nan ayi sara, duk ina da su. Me zai tsorata ni da Muhammad da sabansa? Ko yau su zo ban da matsala, su zo ban da matsala. Fa kana hadha ar-rajulu fi man istama'u fil khandama. To shi wannan mutumin Himas ibn Qais yana daga cikin wadda aka hada a wannan wajen da wawayen Qurayshawa da sakarkaru su yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Al-Jaysh al-Islami bi Dhituwa. Malai ce ga nan wani hoto na musamman. Sojojin musulmai ga sunan a Dhituwa. Wani waje kusa da Makka ana ce mishi Dhituwa. Annabi ya ƙara nausuwa gaba kenan. Annabi ya tun ya matso gaba. Amma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa madha hatta intaha ila Dhituwa. Maiki sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tafiya gaba har sai da ya zo wani waje da ake ce mishi Dhituwa. Wa kana yada'u ra'sahu tawadu'an lillah. Manzo Allah sai sun koyar da kanshi ƙasa domin nuna cikakken kaskantar da kai da tawadu'u ma Allah madaukakin sarki. Hina ra'a ma akramahu Allah bi min al-fathi, saboda abin da Allah ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na girmama shi da yayi, na cewa fa zai shiga garin Makka, ya buɗe garin Makka, garin Makka yau ya zama garin musulunci a bayan shekaru ɗaruruwa ko dubunnai yana hannun mushrikai, yau an wayi gari a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za a kwato garin daga hannun kafirai da hannun musulmai. Ai wannan ba ƙaramin falala bace. Hatta anna sha'a lihiyatihi la yakadu yamassu wasat rahali.
Annabi yanda ya sunkuyar da kanshi ƙasa dan ƙasƙantar da kai ma Ubangiji, har sai da ya kai matakin da gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashin gemunsa yana taɓa tsakiyan tozar raƙumin da yake kai. Kaga kenan manzo Allah ya sunkuyar da kanshi ƙasa, dan kana kan raƙumi ai kanka yana sama, ba abin da zai haɗa gemun ka da tozar raƙumi ko? To amma manzo Allah saboda ya sunkuyar da kanshi ƙasa har gemun shi ya taɓa bayan raƙumin. Wa hunaka wazza jaishu, anan ziduwa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya ya raba sojojinsa part part, tawaga tawaga. Wa kana Khalid bin Walid alal mujannabati al-yumna. Khalid bin Walid sai aka hada shi da sojojin tawagar gefen dama. Idan za a yi yaƙi ana yin sojoji ɓangare huɗu, akwai almaimana ɓangaren dama, maisara ɓangaren hagu, yan baya da yan gaba. To manzo Allah tawagar sojojin mujannabati al-yumna gefen hannun dama, Annabi sai ya hada su da Khalid bin Walid ya ce kai ne kwamandan su. Wa fi ma aslama, da kuma kabilar da suka musulunta cikin kabilar Sulaim wa Ghifar da Ghifar da Muzaina da Juhaina wa qaba'il min qaba'il Arab, da wasu kuma kabilu daban-daban ma cikin kabilu Larabawa, duka manzala sai ya ce ku bi Khalid bin Walid, za ku yaƙi tare da shi. Fa amaru an yadkhula Makkah min asfaliha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Khalid, ka shiga garin Makka ta ƙasanta. Garin Makka akwai saman dutse, hanyar shiga ta sama, akwai shiga ta kwari ta ƙasa, ka shiga ta ƙasa. Wa qala, sai ya ce in urida lakum ahadun min Quraish fahsiduhum hasadan. Idan wani mutumi cikin Qurayshawa ya tinkaro ka wai zai tare ka ya hana ka shiga, Annabi ce ka girbe shi girbewa, kai clearing din hanya kawai ka wuce Khalid. Hatta tuwafuni ala Safa, manzo Allah ya ce har sai kun je kun haddani a jikin dutsen Safa da Marwa. Safa. Wa kana Zubair bin Awwam, shi kuma sahabu manzo Allah Zubair bin Awwam alal mujannabati yusra, shi kuma yana tare da tawagar sojojin hannun hagu. Wa kana ma'ahu rayat rasulillah, shi aka ba wa ma tutar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa amaru an yadkhula Makkah min alaha, da haka manzo Allah ya sai masa umarni, kai kuma ka shiga Makka ta sama. Da haka mutanen garin Makka za su ga sahabbai ta sama da ta ƙasa, ta ko ina za su ga ana shigowa. Da haka wannan zai ruɗa su, ya rikita su, su gagara tare ta ina za su matar yaƙin. Min kada, ya shiga ta ɓangaren kada. Wa an tagriza rayatahu bil hajun, sannan kuma manzo Allah ya ce idan ka shiga ka kafa tutar ka a inda yake shi alhajun, a ga tutar musulunci a sama a cikin ɓangaren garin Makka. Wala yabra hatta yatihi, manzo Allah ya ce kar ka bar wajen nan hajun din, kar ka ban wajen, kar ka bar wajen har sai na zo na same ka. A kaga sahabbai tun abin da ya faru a Uhud, manzo Allah ba zai ƙara cewa wani ya tsaya a waje wani ya bar waje ba, dan sun ga abin da ya faru a Uhud. Manzo Allah ya ce ka tsaya wajen har sai na zo. Wa kana Abu Ubaida ala rijalati wal hussar. Abu Ubaida bin Jarrah shi kuma aka hada shi da sojoji da ke tafiya akan kafafuwansu, wance duk suna kan ababen hawa, sojoji da suke tafiya akan kafafuwansu da kuma wadda suke da alhussar humul ladina la silaha lahum, sune tawagar sojojin da ba su ɗauke da makamai, da tawagar sojojin kafa da ke ɗauke da makamai, da kuma wadda suna tafiya a kafa ba su ɗauke da makamai. Manzala ya ce kai Abu Bakar Jarrah ka zan tare da su. Fa amarahu an ya'khudha batn wadi, manzala ya ce kai kuma ka shiga ta cikin kwarin ƙasan garin Makka, hatta yunsaba li Makkata bayna yaday Rasulillah, har sai ya tinkaro garin Makka ta gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kenan ya shigo garin Makka ta kwari, yana shigowa Annabi kuma yana bayansa. An gane? Za a ga ganan dama an yi da manzo Allah zai zo, da haka zai ga za a ga sahabbai nan a ƙasa ba makamai a hannunsu tare da wannan sahabin. Idan mutanen garin Makka suka yi tunanin su tunkari wayannan suna budawa kawai Annabi ne da tawagar sojojinsa a bayansu. Aljeshi Islamiyya da kullu Makka malai ce to ganan tarihin sojojin musulmai sun shigo garin Makka. Wa taharrakat kullu kutaibatin min aljaysh alislami ala tariq allati kullifat ad-dukhul minha. Kowane tawagar sojoji da suke tare da Annabi sallallahu alaihi da manzo Allah ya tsara, kai kowace tawagar sojoji manzo Allah ya tsara, kowanne ya shigo garin Makka ta inda manzo Allah ya ce shiga, ba wanda ya kuskurewa abin da Annabi ya tsara.
Kowa ya shigo ta inda manzo Allah ya ce ya shigo. Fa amma Khalid wa ashabahu, Khalid bin Walid da sahabbansa, falam yulqihim ahada min mushrik illa anamuhu. Babu wani mutum ɗai da ya tinkare su face sai sun kashe shi za su wuce. Anamuhu na daga cikin fassarar qataluhu shi anamuhu. Eh, qataluhu kawai sai su kashe su wuce. Wa qatala wa qutila min ashabihi min almuslimina. Amma ka san yaƙi dole in za a yi sai an dan samu asara ta kowane ɓangare. Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, kowa a cikin da dan samu kisa dan yaƙi ake yi. To daga cikin tawagar Khalid bin Walid an kashe Kurz bin Jabir al-Fihri, an kai sahabin manzo Allah mai suna Kurz ibn Jabir al-Fihri wa Hunais bin Khalid bin Rabi'a da kuma Hunais bin Khalid bin Rabi'a. Wannan dai an kashe su saboda su ma kafirai ga yaƙi a gwabza ai. Kana ƙarshen zamin al-jaysh an al-jaysh. Amma su abin da ma yasa aka kashe su ba ma wai a cikin tawagar Khalid suke ba. Khalid ya tafi, su sai suka dan tsaya a baya. Suka dan tsaya a baya. Da haka da Khalid ya clearing wanda ya clearing, wanda suka dan shiga daji suka dan buya. Kawai suka hango ga nan mutum biyu suna tafiya su kadai suna hira. Saboda ganin cewa gaba lafiya lafiya. Kawai wayannan sai suka musu ambush suka kashe su ma. Fasalaka tariqan ghayra tariqatin faqatala jami'an. Da haka yi suka ba hanyar da ba ita Khalid ya biyo ba, suka dan yi wani hanya su bi shortcut su ratse, wanda yasa su kuma aka kashe su. Kaga sun tsallake maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa amma sufahu Quraish, amma wawayen Quraisha wannan, falaqiyum Khalid. Khalid ne ya haɗu da su wa ashabu tawagarsa bil khandama, a inda aka tsaye da su a khandama ɗin nan, a nan Khalid bin Walid ya zo ya tarar da su. Fanawashuhum shay'an min al-qital. Khalid sai suka yi dan exchange na yaƙi. An gane, aka dan yi kamar turmi ɗaya haka aka buɗa, aka sake haɗuwa aka gwabza aka buɗa, aka dan gwabza aka buɗa. Wa amma su Quraish, su wawayen Qurayshawa da suka ga fa Khalid ne yake jagorantar wannan sojojin, fasabu min al-mushrikin 12 rajulan. Kafin ka ce me suka nemi watsewa. Khalid da tawagarsa suka yi ƙoƙari suka kama wasu daga cikin Qurayshawa wanda sun kama mutum ɗai ɗai har mutum 12. Fanhazamal mushrikun, daga nan mushrikai gaba ɗaya suka waje, sai in suka tsaya ma gaba ɗaya za a kama su a matsayin bayi ne. Wan hazama Himas bin Qais, shi wannan mutumin mai makamai wanda yake cewa ya shirya makamai yaƙin Annabi, kan ka ce me ya kamata ya tsaya ai ko? To ka shirya, ka cike kai ma na ganin kana ganin zaka iya yadda ka shirya makaman yaƙi. Habba shi ma da ya ga wuta ta yi wuta sai ci kafa mai nace ban baki ba, shi ma ya buɗa. Alladhi kana ya'addu silah li qital mushrikin muslimin, wanda aikin shi dama ya shirya makamai don yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Hatta da kala baitu, ya fita a guje, bai tsaya ko ina ba har sai da ya je gida. Yanzu kaga a gaban wanda da yayi barazana, to a gabanta kuma Allah zai kaskantar da shi. Fa qala limratihi, sai ya ce matarsa, aghliqi alayya babi. Ya shiga gida, tunda kika shigo gida wa ya kamata ya rufe ƙofa? Kai ne? Ka kaddara kai ne mana. Eh, tunda kika shigo gida a matsayin ka na jarumi, eh mana, ka shigo gida a 100, ya tsaya ya rufe ƙofa ma yana ganin ya tsaya ya rufe ƙofa ma za a kashe shi. Sai ya ce wa matarsa, ce ki rufe ƙofa. Yanzu waye gwargwazo, ita ko shi? Ita ta zama gwarzo, shi ya zama soko kenan. Eh mana, eh ba ana ba ku labarin mai kadangare ba? Wani matsoraci dan kadangare ya shiga ɗakin matarsa. Eh, sai ya ce matar shi cire kadangaren tukunnan, ba haka ba zan iya shiga in kwanta ba. Sai ta cire kadangaren sai ya shiga ɗakin ya kwanta. Yanzu waye jarumin a nan? Matar mana. To shi ma a nan sai ya zamanto shine yanzu macen ita ce gwarzuwar. Ya ce rufe mun ƙofa. Faqalat, sai ce wa aina ma kunta taqul, ina abin da kake faɗa ɗazu na cewa in za su tinkaro a yau ai baka da wata matsala, saboda ka shirya makamai har da kibiyoyin harbi, kuma sannan ka shirya mata kubba masu baki biyu wadda ake suka duk wanda aka buga sai an tsaga shi. Ina tanadin, ina ta kubban, ina makaman yaƙin? Faƙala, sai ya ce mata, innaki law shahidtil yawma khandama yawmal khandamati. Yace wallahi mata, da yau kin ga abin da muka gani a farfajiyar filin khandama.
Idh farra Safwan wa farra Ikrima, ya ce ba ma ni ba, Safwan da ya fi ni barzantaka, Ikrima da ya fi ni gwarzantaka, wallahi shi ma sun gudu. Wa yake magana ta ga gwaraza sun gudu. Wastaqbalatna bi suyufil musalla, ai mutanen nan musulmai sun tinkaro mu ne da takubba a zazzare, takubban da sun fina wa kaifi, sun fina wa tsayi, sun fina wa aiki. Ba magana takuba na ai. Yaqta'ana kulli sa'idin, ai babu abin da suke illa fille mutane hannuwa wa jumjuma da kuma fasa kokunan kawuna. In ka ɗaga hannu sai dai ga hannunka a ƙasa, kafin ka yi dabara sai ga an fasa kan da yi wanda yake gabanka. A to ni zan tsaya a cire min hannu a fasa min kai ne? Monsa, kama a ce mutum ne da harba ka ruga ya ce zai tinkari mai kamar AK-49 kenan ko? Eh, ko mai rocket launcher. Yaƙi zai yi? Ta ya ne za a yi yaƙi ne? Kai ka zuba borisa misali, za ka yi harbi da boris. Wani ya so yana amfani da AK-49 haka ko AK-40, daga 47 sai 49 ko? Eh, Monsa akwai ta daban? Akwai ta daban daga AK-47 ba sai AK-49 ba? Eh, to kawai sai ga mutum kana da dan wani dan harba ruganka. Kawai sai ka gan shi da irin wannan bindigogin misali. Ai kaga zaka ce kai ba daga yanka sai ka a dama ni farauta na fito. Ba yaƙi na farauta zan je yi. Ai wannan da kana ga ai ba ka san bindiga farauta ce ba bindiga yaƙi bace ai. Sai ka dan waye. Darban duka duka fa suke, irin dukan da fala yusma illa gamgamatin, babu abin da suke ke ji sai kawai ihun gwarazan sojoji kawai. Lahum, su wannan gwarazan sojoji suna da nahid, suna da sauti irin na zakuna. Khalfana wa hamhamu, babu abin da ke ji illa ihu da ihu da ƙaran sojojin yaƙi. Da haka da suka zo suna ihu suna ƙara, mu kowa sai samu waje lif. Da aka ce za a ɗan yaƙi sai muka ga babu inda za mu je. Lan tantiqi fil lawmi adna kalimatin, da ce a yau lam tantiqi fil yawm fil lawm, ya ce wallahi ya mata, a bisa abin da ya faru da mu, kar ki yi wata magana game da zargin mu, ko makankantar kalma wallahi kar ki faɗe ta, dan a tsakani da Allah guduwar da muka yi wallahi shine jarumta. Da haka duk wata kalma ta zargi akan mun gudu, mun yi ragwantaka, mun yi na mata, wallahi kar ki zarge mu da shi. Abin da muka kai, abin da muka yi nan shine daidai. Kamar lokacin da aka yi hijira a garin nan aka watse 2011 ko 2010 ne? 11 ne ba? Da aka watse, da aka dawo, wanda aka basu a gari basu watse ba, suka ce zaman ba barantaka ba ne, guduwan ba ragwantaka ba ne. Haka ne ce mu. Eh, ya ce zaman wanda ya zauna wallahi zaman da yawa barantaka yi ba. Ba ma wannan ba fa. Yace zaman da suka yi ba wai barantaka suka yi ba, saboda wanda baya gari ya fi kwanciyar hankali. Shi wanda ya gudu ba wai ragwantaka yi ba, saboda ya yi abin da zai samu nutsuwa ne. Haba, mutum yana zuwa Benishek ya ji shi kaman ya tafi wani maka maka. Allah, lokacin da za a hijira akwai bawan Allah da suka hau mota a Umar Shehu, bakin Umar Shehu, ka san a su kori kura, a su tifa ne, a su kanta ne aka dinga fita yi. Wata bai Allah ƴan uwanta suka ɗauko ta daga Umar Shehu da jini a hannunta, da ledan jininta a hannu aka ta daga jini yana shiga jikinta. Wallahi na gaya maka malam. Sai ana shiga mota tana ta hira, ba kuma ganin ciwo ba ta yi. Allah ka fidda mu lafiya. Ina su ana kace su ma sun fita, ina su su ma ba sa nan. Ba ta san ba ta da lafiya wai da aka je Benishek. Da aka je sai ta ce wance riƙe min jinin nan, ba zan iya zama ba. Sai ta samu waje ta kwanta. Ashe jinyan ma ta san mutuwa. Eh mana, da ake cikin wajen mutuwa sai ta warke, da aka je inda ba a tunanin mutuwa sai jinya ta dawo. To irin haka ne, shi yasa yake ce mata kar ki faɗi wata kalma da za ta nuna ragwantakan mu, dan wallahi babu ragwantaka a wajen. Duk abin da kika ga ya faru a wajen, to wallahi duk abin da ya faru a wajen, duk guduwar da mutum ya yi, iya bardantaka shine ko mutum ya gudu.
Dan kace zaka tsaya ma babu abin da zaka iya yi. Wa aqbala Khalid yajus Makkah hatta wafa Rasulullah ala Safa. Khalid bin Walid bai gushe ba yana ta kai kawo, yana ta kutsawa, ya jus shi ya dufu, yana ta zagaye garin Makka, ya shigo ta hanyar da manzo Allah ya sa ya shigo. Haka ya dinga kutsawa garin Makka har sai da ya je tarar da manzon Allah a jikin dutsen Safa. Duk wanda ya gani zai clearing ya wuce, wanda ya gani zai kwantar da shi ya wuce, wanda ya gani zai clearing din shi ya wuce. Wa amma Zubair, amma Zubair ibn Awwam fataqaddama hatta nasaba rayat Rasulillah bil Hajjun. Haka ya dinga kutsawa har sai da ya je kafa tutar da manzo Allah ya bashi nan a inda manzo Allah ya ce kafa ta Alhajun, inda Masjidil Fathi, a masallacin da a inda aka tsaya aka yi sallah kamun a je a buɗe garin Makka. Wa daraba lahu hunaka qubbatan, a nan ya kafa man sallallahu alaihi wasallam dan tanti da manzo Allah ya shige huta. Falam yabrah hatta ja'ahu Rasulullah, bai bar wajen ba. Anan manzo Allah ya zo aka dan yi sallah, ya ce Masjidil Fathi, wajen sallah na buɗe garin Makka. Da haka a nan ya zo na har sai da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo ya tarar da shi a wajen. Malai ce to yanzu ar-rasulu yadkhulu al-masjid al-haram wa yutahhiruhu min al-asnam. Ga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ɗakin Allah mai alfarma. Gumaka 360 ne a cikin harami. Manzo Allah ya zo yana ta tunkuɗe su, yana ta karya su da kwagirinsa. To manzo Allah yana tsarkake ɗakin Allah da wasu gumaka. Kowane rana a shekara akwai gunkinta, kuma kowace matsala akwai gunkinta. Akwai gunkin neman arziki, gunkin abinci, gunkin kaza, gunkin kaza, kowani matsala da gunkinta, kowace rana da gunkinta. Nawai? Oh. Malai ce thumma nahada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal muhajirin wal ansar bayna yadayhi wa khalfahu wa khalfihi wa hawlihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yunkura ya tashi daga wannan masaukin nashi. Manzo ya tashi, tare da shi akwai muhajirun ƴan Makka da al-ansar ƴan Madina. Bayna yadayhi, wasu na gaban Annabi, wasu na bayan Annabi, wasu kuma na gefen shi hagu da dama. Kaga yadda sahabbai suke son Annabi, ba sa so abu ya taɓa shi. Wasu a gaba, in wani abu zai faɗa manzo Allah ya same su kamin ya samu Annabi. Wasu a baya, in za a zo ta baya to a same su kafin a samu Annabi. Wasu a hagu, idan za a taɓa su, in za a taɓa Annabi sai an taɓa su. Wasu a dama, in har kaga an taɓa Annabi to sun ƙare ne. Haka sahabbai suka yi kuri suka zagaye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To malaki cewa hatta da kalal masjid, manzo Allah haka aka taho har sai da aka shigo masallacin harami da shi. Yana under total security. Annabi yana cikin cikakken tsaro. Ta ko ina kawai zaka ga kawai ba abin illa sahabbai. Annabi yana tsakiya. Ko ina kawai jama'a ne da makamunsu da takubbansu a zazzare, kowa yana kallon ta ina ne za a yi atakin Annabi ya ba da jininsa kafin a taɓa manzo sallallahu alaihi. Fa aqbala ila al-hajar al-aswad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye kawai sai tunkari al-hajar al-aswad da black stone. Black stone wanda yanzu yana cikin wani dan abin nan. Fastalamahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbance shi. Thumma tafa bil bait. Kai, abin da ya bai faru ba. Yau sai gashi manzo Allah yana dawafi a ɗakin Allah mai alfarma. Shekara 10 an hana manzo Allah yin wannan abin. Shekara 8 manzo Allah ya je dawafin sa. Wa fi yadihi qaus, a hannun manzo Allah akwai kwari. An gane ai? Bo din ba aron ba kwari, wannan sandan da jikin shi ake sa igiya wanda ake sa kibiya harba. Wa hawla albayt 360 sanaman, kewaye da ɗakin Allah gumaka ɗai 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 gumaka 360 ne. Gumaka ɗai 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 gumaka 360. Faja'ala yad'anuha bil qaus, mazala sai yake tunkuɗe su da wannan kwarin nashi. Wa yaqul, yana cewa ja al haqq, gaskiya ta zo, wa zahaqa al batil, ƙarya ta lalace. Musulunci shine gaskiya, Duk wani addini da ba musulunci ba to sunan shi ƙarya. An gane ai. Innal batila, Allah ya manzala ya ce lalle kuwa tabbas ita ƙarya dama kana zahuqan, dama lalatacciya ce. Ai ko ba wuce cewa yake ƙarya fure take bata yaya, in ka bata lokaci za ta dace shi. Duk wani abu da kake ganin shi yayi fu a lokaci ɗaya, in dai ba tashin gaskiya ba ne, wallahi zai kuma ya kwanta. Insha Allah ce fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u nas fa yamkuthu fil ard. Da haka ita kumfa in ta yi fu a lokaci ɗaya to za ta koma ne ta mutu. Amma idan gaskiya ce a lokacin da take yin tashin to ƙara tashin za ta yi. Wani wajen Allah ya sake cewa ja'al haqqu, gaskiya ta zo, wa ma yubdi'ul batilu, ƙarya ba za ta fara, ba za ta sake farawa ba, wa ma yu'idu, kuma ba za ta mimaitu ba. Da haka ƙarya daga yau ba za a sake samun ƙarya kinan bautan gumaka ya sake faruwa a garin a cikin ɗakin Allah mai alfarma ba, kuma ba zai sake maituwa ba, ya riga ya ƙare, lokaci ya disha shi, Allah ya ƙarar. Wal asnam tusaqit ala wujuhiha, gumaka suna ta faɗuwa akan fuskokinsu. Idan ba dan toshewar basira ba, ta yaya mutum zai je ya samu laka ya kwaɓa taɓo ya yi mutum mutumi ya ce kuma shine Allahnsa? Manja to? Eh, ya saba hankali ba? Eh, mu din da Allah ya kawo mu a cikin addinin mu shi yasa muke ganin yanzu da a daɗin su suna ganin haka din shine daidai. Eh, ai Allah ne yake shiryar da bayinsa. Eh, Allah ne in ya ga dama ya batar da kai, in ya ga dama ya shiryar da kai. In Allah ya so sai nuna maka abu mummuna kana ganin shi mai kyau. Zuyina lahum su'u amalihim fara'ahu hasana. Mummunan aikin ka Allah zai dinga nuna maka sai kana ganin shi mai kyau. Wa kana tawafu ala rahilatihi, dawafin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yana yi ne akan abin hawansa. Walam yakun muhriman yawma idhin, a lokacin manzo Allah bai shigo garin Makka da ihrami ba. Wanda yasa malami suka ce idan aka samu buƙata ta kama da uzuri karɓi a shari'a, ya halatta a yi dawafi akan abin hawa in buƙata ta kama. Daga baya Annabi ya zo ya hana. Sannan hakan nan malaman da suke da sabanin cewa ba zai yiwu ka shiga garin Makka ba sai da ihrami, malaman da suke ganin halaccin haka wannan ne hujjar su, cewa manzo Allah ya shigo garin Makka babu ihrami. To amma jumhur suna ganin cewa bai dace ka shiga garin Makka ba sai da ihrami. Faqatasara ala tawafi, manzo Allah sai dakatu a iyayin dawafi. Falamma akmalahu da'a Uthman ibn Talha, da manzo Allah ya gama dawafinsa guda bakwai sai kira Usman ibn Talha, fa akada minhu miftahul Ka'aba, manzo Allah sai ya karɓi mabudin ɗakin Allah mai alfarma a hannunsa. Manzo Allah ya karɓi mabudin ɗakin Allah mai alfarma a hannunsa. Fa amara biha fa futihat, manzo Allah sai ya ba da oda, ya ba da doka cewa a buɗe mai ɗakin Allah. Manzo Allah ya sa aka buɗe masa. Manzo Allah aka buɗe, fa dakala, annabi sai ya shiga. Fara'a fiha suwar, manzo Allah sai ya ga mutum mutumi a ciki da zane-zane. Wara'a fiha surat Ibrahim, manzo Allah sai ya ga zanen Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam wa Isma'il alayhi assalam, da dan shi Annabi Isma'il alayhi assalam, yastaqsimani bil azlam, suna neman zabi da kibau. Kenan an yi hoton ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Isma'il, ga kibi a hannunsu, suna neman zabi na yin abu ko rashin yin sa. Shi yasa Allah yake cewa wala tastaqsimu bil azlam, Allah ya ce zalikum rijis, kazanta ne. Da balarabe duk abin da zai yi sai ya zo ya bakin ɗakin Allah, ya zo da ɗan kibiyoyinsa haka, ya ɗan sa a kurtu, ya jijjiga ya jijjiga, idan ya zuba kibiyoyi guda biyu, sa'a rashin sa'a, sai ya girgiza ya girgiza, sai ya ɗago ko ya karkata, wanda ya fito in ya ga sa'a to zai yi abin da yake so yi, idan ya ga rashin sa'a to ba zai yi ba. Camfi ne ai. Shi yasa Allah ya ce gaba ɗayan su datti ne, camfi ne. To kibiya ta ina za ta zama maka abu mai kyau ko mara kyau? A musulunci ya halatta a yi neman zaɓi, amma a abin da iya shari'a ta yadda, amma ba wai abin ne nuna alkhairi ko rashin alkhairi ba.
Zaɓi tsakanin abu guda biyu da kansu ɗaya shine aka yadda ayi ƙuri'a. Ayi ƙuri'a ne. Kamar idan za ka yi tafiya kana da mata biyu, doce za ka tafi? Musulunci bai yadda kai tsaye kawai ka ce amarya dama satin da ya wuce muka yi aure, na ga mata kwananta 7, kuma zan tafi wajen aiki zan yi wata 3, ke wani tunda kina da yara, yaranki suna makaranta, to ke ki zauna da yara, za mu tafi da amarya. In ba yadda ba. Abin da aka tsara shine sai ka yi ƙuri'a. Idan ka yi ƙuri'a, duk wadda ƙuri'a ta fito da ita za a tafi. Amma malamai suka ce babu laifi yanzu idan ƙuri'ar uwar gida ta fito, sai ta ce to amma kuma gaskiya mai gida ina da yara kuma ana makaranta, tunda ƙuri'ata ta fito na amince na yadda ka tafi da abokiyar zamata. Wannan damanta ce ta me? Ta bayar. Tana dama ina ta ne ai, to ta bayar. Babu laifi kuma damanta ne idan ta ga dama sai ta ce to yara na suna makaranta amma tafiya ta ce, kuma gaskiya na tafi na bar wannan bayar Allah ƴaƴana zai iya yiwa a samu matsala da karatunsu saboda haka ba taɓa haihuwa ba ta san kula da yara ba kaza kaza kaza, ko kuma dama tsakanin ta da kishin da zafi zai ce a siya kwanakin nawa, sai a yi ciniki nawa za a baki, to kowane kwana ɗaya 10,000 za su yi wata 3, kaga sai a cike 900,000 a bata. Na'am? O duka bisu zauna? To fa, amma mata da muke wannan karatun da nan ba su na ga musu wannan matsalar da yawa cewa suka yi malam ya bani 900 su tafi da amaryar tun yaushe 900,000 in sun je ma su yi shekara ba su dawo ba. Eh mana mata da yawa yanzu za su karɓi 900 wallahi su tafi. A su ne suka fi yawa mai. Eh fa. To a musulunci ana yin ƙuri'a, an gane? To shi ne yake cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce qatalahumullah, manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa wayannan mushrikan tur da su, wallahi mastaqsama biha qattun. Manzo Allah ya ce wallahi da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail ba su taɓa yin camfi da kibau ba, ba su taɓa ba, ba. Wara'a fil ka'bati hamamatin min idan, manzo Allah sai ga mutum mutum wata tabara da aka yi ta da itacen dabino, fa kassaraha, annabi sai ya karya ta, dama da itace aka yi, da katako aka yi itace, aka yi mutum mutumi aka na tattabara, manzo Allah ya bugo ta ta karye. Wa amara bisuwar fa muhiyat, wannan zanen Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da aka yi a jikin bangon ɗakin Allah, manzo Allah sai umarni ya ba da oda aka goge aka shafe gaba ɗaya. Ar-rasul yusalli fil ka'bati thumma yakhtabu amama Quraish. Yanzu ga nan kaman kana kallo, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana sallah a cikin ɗakin Ka'aba, sannan bayan ya gama kuma ya fito zai wa Qurayshawa huɗuba, dan sun riga sun firgita sun tsorata, gani suke manzala gaba ɗaya kashe su zai yi sai da abin da suka wa manzala. Su tunanin su zuciyar manzala su sun ɗauka irin tasu ce, sun ɗauka wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atin mithliha ne. A'a, ba san zuciyar manzala idfa billati hiya ahsan ba ne, ba sai shi manzo Allah bai rama mugunta da mugunta ba, a'a abuwa yake rangwame. Thumma aghlaqa alaihi albab, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rufe, aka rufe masa ƙofar ɗakin alfarman da ya shiga Ka'aba din. Da annabi ya shiga sai aka rufe ƙofar Ka'aba, annabi yana cikin Ka'aba. Wa Aliyun, tare da shi akwai Sayyidina Ali wa Usama bin Zaid da Usama wa Bilal da kuma Bilal al-Habashi. Fastaqbala al-jidar, manzala sai ya juyo ya kalli garun ɗakin Allah mai alfarma allazi yuqabilu al-bab, wanda shine yake ta ɓangaren ƙofa. Kamar manzala ya shigo ta nan, to manzala da ya shigo aka rufe ƙofar sai ya juya ya kalli garun da yake ta ɓangaren ƙofa. Hatta idza kana bainahu wa bainahu thalathatu azru'in, manzala da ya zama yana tafiya ta baya ta baya, yana tinka yana kallon garun, yana yin baya baya, da ya zama tsakanin shi da garun kamar tazarar zira'i 3 ne, zira'i 1 2 3 haka, yayi baya baya yana kallon sa. Wa qafa, annabi sai tsaya. Wa ja'ala amudain an yasarihi, manzala sai saka turaku da aka riƙe saman ɗakin Allah da shi, saman ɗakin Allah da aka rufe, to akwai ginshiƙai pillars da suka riƙe shi.
Manzo Allah sai ya sa ginshiƙai guda biyu a hagunsa. Wannan ginshiƙan da yanzu idan ko da yanzu kai searching a Google za ka ga bidiyon cikin ɗakin Ka'aba. Wannan abin da yanzu kake gani na turakun da yanzu ka ga an maida su na gwal, da na itace ne haka suke. Wannan riga da kake gani yanzu wadda sati 3 ko an canza ta, kuɗin da ta ci $6.2 million. Rigar fa $6.2 million, ƙwarai da gaske. Rigar ɗakin Ka'aba da aka canza ba sati 3 da ya wuce ko 2 da ya wuce nan, kuɗin da aka yi, kuɗin da aka kashe wajen yin ta miliyan 6, dala miliyan 6 da dubu 200. In aka kashe aka yi rigar aka canza ta, dan a ɗauko ta ma sai da aka sa security tsaro mai yawa da kusan motar da aka ɗauko ta musamman an gidan ɗaukan ta ne ma dama daga wannan aikin shikenan ta gama. To mazala sai sa wannan turaku guda biyu a hagunsa, wa amudan an yaminihi, da mazala sai sa kuma fila turke guda ɗaya a damansa. Wa thalathatu amudatin wara'ahu, mazala sai sa ginshiƙai guda uku a bayansa. Wa kana albayt yawma idhin ala sittati amuda. Dama a lokacin ɗakin Allah an riƙe saman sa ne da turaku guda shida. Ai shida ne kinan ba? Ga biyu a hagunsa, ga ɗaya a damansa, ga uku a bayansa, shida. Summa salla hunaka, mazala sai salla a cikin a inda ya tsayan nan. Da aka salla a cikin ɗakin Allah ta halatta. Malamai suka ce idan za ka yi sallah a cikin ɗakin Allah yanzu babu wani magana alƙibla. Eh, ko ina ka kalla sallah ta yi kawai. Ko ina ka kalla sallah ta yi. Ka kalli gabas ta yi. To ai dama ɗaki za ka kalla yi. Yanzu kuma kana ma ciki ai. Gabas ta yi, kudu ta yi, arewa ta yi, yamma ta yi. Inda kawai malamai suka ce ba a yadda ka kalla kai sallah ba shine ka hau saman ɗakin Allah. To ina za ka kalla? Mun gane sanan? Yanzu idan ka hau, yanzu wanda suka sa rigar ai sun hau sama. Yanzu idan ka hau saman ɗakin Allah, to yanzu ina ai alƙibla ka ɗakin ne ai. To ko ba zai ka kalli ƙasa kai sallah ta ƙasa ba ai. To shine suka ce nan ne ba zai yi ba. Amma idan kana bene, benen da ya bar ɗakin, to kuma ɓangaren ɗaki kuma ka kalla kuma sallah ka ta yi. Kuma gane sar? Yanzu ga nan ɗakin to ina bene, to sai na kalle shi nahiyarsa, to kuma sallah ta yi. To shine yake cewa thumma dara fil bait, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kewaya cikin ɗakin Allah, ya kewaya ya kewaya ya kewaya. Wa kabbara fi nawahihi, manzo Allah duk inda ya zo kusurwa sai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi kai ke. Wa wahada Allah. Sallallahu alaihi wasallam ya kadaita Allah. Thumma fata albab, manzo Allah daga nan sai sa aka buɗe ƙofa. Wa quraishin qad mala'at almasjid sufufan yantazuna ma za suna. A lokacin qurayshawa sun cika masallacin ɗakin Allah mai alfarma, suna jiran me annabi zai yi da su. Da annabi ya sa an kiwe garin Makka, ba kai saka gudu ba, ba kai saka fita ba, ciki annabi da sahabbai ne, waje sahabbai azada tayil bab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kama azatayil bab. Idan ka fito a ƙofar ɗakin, in ka fito a ƙofar ɗakin akwai ɗan kaman itace da aka yi haka wadda mutum zai ɗan dafa haka ya sauka daga benen. To annabi sallallahu da ake samun silba ƙofar falo ɗin nan. To a gefen ɗakin Allah hagu da ma fito tun da akwai, amma da na itace ne. An gane kamar an fera katako ne haka sai aka yi design da shi. Kuma zala sai kama wannan abin, wa huwa tahtahu wa hum tahtahu. Da yake dama ɗakin Allah tun da akwai steps ɗaya biyu kamun ka shiga ɗakin, ƙofar ɗakin tana sama. Annabi sai ya riƙe wannan abin yana step na farko yana fitowa ɗakin kenan. Kaga kina akwai step ɗaya biyu uku sannan ka sauka ƙasa. Wa hum tatahu, suna ƙasansa. Faqala, annabi sai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Manzo ce na shaida babu abin bauta bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Kalmar da ba sa ƙaunar ji ya ziga shi suna tsaye kuma dole su ji ta. Sadaka wa'ada, Allah ya gaskata alƙawarin da ya na cewa la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Za ku shiga ɗakin Allah a aminci, hankalinku a kwance, babu wani ɗarɗar, babu tsorata, babu tashin hankali, Babu wani abin da zai ruɗa ku, babu komai, a nitsa za ku shiga. Annabi ya shiga ɗakin baya tunanin wani zai kawo hari. To wannan alƙawarin da Allah ya yi ya cika alƙawarinsa. Wa nasara abdahu, manzo Allah ya taimaki bawansa, shine manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa nasara, ya taimaki bawansa. Wa hazamal ahzaba wahdahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma shi kadai ya tarwatsa rundunoni. Anan malamai sun ce rundunar da manzo Allah yake nufi shine rundunar da suka zo su yaƙin gwalalo. An gane? Yawwa, yaƙin da muka magana shi a baya ko? Falamma ra'al mu'minuna ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Da aka runduna aka hada 10,000 suka wasu yaƙi man sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah da sahabbai gaba 3,000 ne. To Allah shi kadai farsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Allah sai aiko musu iska ta dinga timbike tantunan su, tana daga tukwanan tana mammaka musu aka. Haka Allah ya tarwatsa su. Allah ya turo wasu sojojin na mala'iku ba sa ganin su, karnan ba sa ganin su. Kana tsaye sai ka ji an ɗauki gwafa an kwada ma akai. Eh, haka suka dinga tarwatsa su, kowa ya watsi. Ala kullu ma'atharatin aw malin, manzala sai ce dukkan wani abun gwadawa, abun alfahari da shi na jahiliya. Jahiliya suna da abun alfahari ai, abubuwan shirka na kafirci, abubuwan ma babu daɗin ji wani ma. Manzala ya ce dukkan wani take, dukkan wani abun gwadawa, dukkan wani abun alfahari shi na jahiliya, au malin, ko kuma dukkan wata dukiya ta riba, dukiya ta haram, da abubuwan da ake yi na cuta, au damin, ko dukkan wani jini, fa huwa tahta qadamai hatain. Manzala ya ce yana ƙarƙashin kafafuwa na guda biyu, na take shi. Da haka wani ya kashe ma wani a jahiliya, wani ya zubda maka jini a lahira a jahiliya, sai ka ɗaukan sa. Manzala ya ce wata dukiyar da aka ka ba da abin nan bashi, za a baka ruwa akai, za a baka riba akai, dukkan manzo Allah ya ce na riga na take su ƙarshen kafafuwa na, kar wani ya sake mana alfahari da abubuwan jahiliya na da. Illa sidanatul bait, manzo Allah ya ce abin da kawai na bari zai ci gaba da faruwa, wanda a jahiliya ana yi, yanzu ma na yadda a ci gaba da yi, shine hidimar ɗakin Allah mai alfarma. Dama kuna yi, a ci gaba. Eh, ai dama ba mai hidima ma ɗakin Allah sai mumini. An gane ba? Cikin suratul Bara Allah madaukakin sarki yake cewa inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Da kanka kana hidima ma ɗakin Allah, zaka zo ka share masallaci, zaka zo ka zuba ruwa, zaka zo ka share tautau, zaka yi kaza, to alama cewa kana da imani ne. Ba mai kula da ɗakin Allah sai mai imani. Inna ma ya'muru masajid Allah. Allah ce ba mai raye ɗakin Allah sai wanda ya imani da Allah. Wani lokacin da kake shara ma yana ganin baka da abin da ka zo kana sharan masallaci. Wasiqayatul hajj, manzo Allah sai kuma ya ce da kuma shayar da alhazai. To wannan har yanzu yana nan, abu ne mai kyau, za a ci gaba da yi. Tun jahiliya yake kuma za a ci gaba. Illa ala, manzo Allah ya ce ku saurara. Wa qatlu khata'i shibul amdi, manzo Allah ya ce dukkan kisan kuskuren da yayi kama da ganganci. Malai sai a saudu wal asa, kamar ka kashe mutum da bulala ko da sanda. Yanzu kamar dan carbin da ke hannun malam Jatau, kawai sai in ɗauka sai in zuba wa baba Salihu, kawai sai faɗi mutu. Kaga ideally ai carbin nan bai kamata ya kisa ba ai. To amma ya ce wallahi sai in kashe ka yanzu. Cewa ne sai in kashe ka ya zama yayi kama da ganganci kisan ba, amma kuma carbi baya kisa, yayi kama kuma da kuskure. Ko an gane? Yawwa. To shi kisan kuskuren da yayi kama da ganganci, manzo Allah ya ce fa fihi diyatu mughallazatun. Akwai diya a kansa, diya mai kwari, diya mai tsanani, mi'atu minal ibli. Manzo Allah ya ce za a ba da raƙumai 100 ne, 40 minha fi butuniha auladiha. A cikin ɗarin guda 40 mata za a bayar masu tsofin ciki, dan sun fi tsada, suna da tsada. Dan mutum zai siyar ma ya sai yana siyar maka dabba ce da ɗa, dan yana baka kwana kaɗan, watanni kaɗan za ta haihu, da haka tana da tsada. Manzala sai ce ya ma ashara Quraish, annabi ce ya ku taron Quraishawa, inna Allaha qad adhaba ankum nakhwatal jahiliya, Allah ya tafiyan muku da alfaharin jahiliya, wa ta'azzumuha bil aba, da kuma girmama jahiliya da iyaye.
Na rantse da babana, na rantse da wani, na rantse da wani. Annasu min Adam, manzo Allah ya ce babu wani mutum ya dinga alfahari da babansa. Iyaye kowa, dukkan mutane daga Adamu Allah ya halice su, wa Adamu min turab. Annabi Adam kuma daga ƙasa ne. Da haka wani alfahari zaka yi, wani isa zaka nuna, wani ji da zaka yi da mahaifinka. Thumma tala hadhihi al-aya, manzo Allah sai karanta faɗin Allah da ke cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Allah ya ce haƙiƙa mun halicce ku ne gaba ɗayan ku daga mace da namiji. Waja'alnakum shu'uban, sannan mun maida kun zamanto dangogi daban-daban, wa qaba'ila, da kuma ƙabilu daban-daban, lita'arafu, dan ku san junan ku, gane junan ku. Shi yasa aka yi mu dangin mu akwai wane da wane da wane, kawuna, baffana, babana, mamata, innata, goggona, dangin mu. Akwai kabila, akwai Hausawa dan su gane junansu, akwai bare-bari su gane junansu, Baburawa su gane junansu, Ibra su gane junansu, Igala su gane junansu, kowa ya gane junansa, lita'arafu. Sai ga gani akwai mutanen China, akwai Larabawa, akwai baƙaƙen fata 'yan Afirka, akwai kaza, akwai kaza, kowa gashi nan, wani gan shi half caste akwai, ana samu. Da haka Allah ya ce min haka idan ku gane junanku. Inna akramakum, amma kabilarka, danginka ba shine matsala ba. Allah ya ce mafi daraja a cikin ku, inna akramakum, mafi daraja inda Allah, mafi daraja a cikin ku a wajen Allah, attaqakum, shine wanda yafi kowa kiyaye dokokin Allah. Inna Allaha alimun khabir. Lalle Allah madaukin sarki alimun, masani ne, khabirun, mai gwani ne, mai ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Kai, la tathriba alaikum al-yawm. Mazala ya ce babu wani sauran zargi a gare ku. Babu wani sarkin zargi ta, babu wani sauran zargi tare da ku. Sun maƙala, mazala sai ce ya ma'ashara Quraishi. Annabi ya ce ya ku taron Qurayshawa. Ma tarawna anni fa'ilun bikum, wai me kuke tsammanin yau ga ku a hannuna? Me kuke tsammanin zan muku? Ga ku nan dai gaba ɗayan ku a hannuna. Me kuke tsammanin zan muku? Suna kallon annabi. Qalu, sai suka ce khairan. Alkhairi muke tsammanin zaka mana. Akun karim, ai kai dan uwa ne mai karamci. Wabni akhin karimin, kuma kai dan dan uwa ne, dama babanka ma mai karamci ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babanka Abdullahi ai mai karamci ne. Kuma kai ma dama kai ma mai karamci ne. Da haka mun san ba za ka mana uquba ba. Qala, annabi sai ya ce fa inni aqulu lakum kama qala Yusuf li ikhwatihi. Babu abin da zan faɗa muku sai irin abin da Annabi Yusuf ya faɗa wa ‘yan uwansa, la tathriba alaikum al-yawm. Babu wani sauran zargi tare da ku, idhabu fa antum mutlaqa. Kowa ya kama gaban shi tafiyarsa. Wallahi yau kuna da yanci. An ƙyale ku. Ba an tattaro ku ba? Kuna tsammanin za a ce kowa a kwantar da shi a kashe shi? A kama ku matsayin bayi? A mu kaza? A azabtar da ku? Babu. Kowa ya kama gaban shi tafiyarsa. An ƙyale ku. Kuna yantattu ne ku. Bayin da aka kama maza Allah ya ce da abu su tafi, kowa aka bar shi tafi. Wasu da suka yi kwana kafin je ƙofar gida suka yi kwana suka dawo. Suka ce kai nashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Idan ba annabi ba wa zai irin wannan karamcin? Wa zai irin wannan goma ta arzikin? Allah ka san mana halin annabi. Za mu tashi miftahul bait ila ahlihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.